Akan So, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 19, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata ne daidai inda ban ce nisa zai canza yadda bugun zuciyarmu yake ba, sai dai zai canza yanayin komai a tare da ni. Jan numfashi yayi, in ta ci gaba da magana haka ba zai iya tafiya ya barta ba. Ki faɗi sunana Sufi, sau ɗaya na taɓa jin shi a labbanki, ban manta yanayin shi ba, ina son ƙarin jin sunana a bakinki. Ma saurari, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata yayin da ake musayan kalamai na soyayya, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka dakata. A littafi na 18 fa kenan muka tsaya a can. Yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 18. Kamar yadda na faɗa muku, littafin ya samu rubutu daga Lubna Safiyan, wanda ne Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Kar ku manta, a yanzu za ku iya samun littafin ɗin a tashar Sadiq Namiji da ke YouTube, wato Sadiq Namiji Official. In dai har baki amo da musayin mu kika ji shi a lokacin da ake yi. Ina son tattara duk wani yanayi in tafi da shi, ko zai rage min kewarki. Hawayen da take riƙewa ne suka zubo a hankali, ta sumbaci wuyan shi saboda daidai nan kanta ya tsaya. Bai san lokacin da ya dan saurara control ɗin shi ya ƙwace masa ba, sosai yake nuna mata yadda santa ya gama zaune mishi, yanda zai yi kewarta, jikinta ya shiga bari saboda baƙuwa ce sosai a wannan salon soyayyar nashi. Riƙe ta yi cikin kunnuwanta yake gaya mata kalaman da sirri a tsakaninsu. Haka ya riƙe ta a jikin shi yana saukar mata da wasu kalan natsuwa. Duk yadda yake ji bai danne rashin son tsoronta ba. Ya fi son ya bi komai a hankali. Kamar yadda zuciyar shi ke faɗa mishi, bai samu lokaci a soyayyarta ba, lokaci ɗaya ta yi masa illa. Shi ya sa ma ya yi alƙawarin ba ma nuna mata ita dukkan lokacinsa take buƙata ba kaɗan ba. Sufi, da kin shirya na kai ki makaranta kin gaya? Girgiza masa kai dai. Na haƙura da zuwa yau, ina son ganin tafiyarka. Kwalaye yayi. Tun da suka tashi yake fama da ita ta shirya ya kai ta makaranta, ta ƙiya. Ita a dole sai ta ga tafiyar shi, ba za ta makara ba. Saboda haka in kuma bai tafi da wuri ba, to ba za ta makarantan ba. Tare suka yi breakfast, ya shiga ya sake yin wanka. Lukman ya kira a waya dan direban ɗin da aka samo musu sun yi sai gobe zai fara zuwa. Saboda haka shi zai sauke ta, zai sauke shi a airport. Tana zaune tana kallon shi yana ta kai kawo har ya gama shirin shi tsaf. Kukan da take ta daurewa tun ɗazun ya ƙwace mata yanzu. Lumshe idanuwan shi sannan ya ƙarasa wajen ta ya riko ta. Muryar shi ɗauke da wani yanayi ya ce, "Na ce ba na son kukan nan, kullum fa za mu yi waya. Ko so kike in tafi zuciyata da hoton fuskar ki jike da hawaye, eh?" Girgiza mishi kai tai. Hannu ya sa yana goge mata fuska, da ƙyar ta iya samun hawayen suka tsaya. Na ce miki ko me kike so ki kira ni ko? Zan sa Lukman ya kawo miki. Kuɗi na nan inda na nuna miki, ki dinga ɗauka. Dan Allah ban da yawan damuwa, kin ji? Muryar ta dakushe saboda kukan da ta yi ta ce masa, "Duk na riƙe fa kace." Dariya ya ɗanyi, wayar shi ya ji tana ringing, ya san Lukman ne, da ƙyar ya samu ya janye ta daga jikin shi yana ɗaukar ‘yar jaka. Miƙewa ta ta riƙe hannun shi tana buɗe wani sabon shafin kuka. Hugging ɗinta yayi, gaba ɗaya kalaman shi sun ƙare, bai san me zai ce ba. Shi kanshi buƙatar lallashi yake. Sun jima a haka yana riƙe da ita tana kuka. Wayar shi da ta sake ɗaukar ihu ya sa shi ɗagowa Safiya daga jikin shi ya ɗago ta. Fuskar ta ya riƙe. Sun ba ya manna mata ko ta ina fuskar ba tare da ya damu da hawayen da ke jike a jiki ba. Yau martani take mayar mishi saboda yadda take jin kamar ma ta bi shi. Da ƙyar ta iya raka shi bakin ƙofa. Kissing ɗinta ya sake yi a karo na ba adadi. I love you. I more than a lot love you, Sufi. Saboda yadda tunanin abun yake ji a tafiyar ya yi kaɗan a ɗora shi kan kalma uku kacal. I love you, Fuad. Wabi kumburi ya ji zuciyar shi ta yi, ta cika mishi ƙirji saboda wani santa da ya ƙaru a lokacin. Ki kula min da kanki sosai. Kai ta ɗaga mishi, ba ta son kuka ya sake ƙwace mata. Tsaye ta yi, murya ta fice, da sauri ta koma wajen window ta buɗe tana kallon shi. Hawaye yana bin mata fuska har duniyar shi ta zame mata baƙuwa, ko nisa bai ba. Tsaye a waje har ya shiga mota suka fice. Jikin window ɗin ta haɗe kanta tana wani irin kuka mai ƙunji, ba ta ma ji zuwa mama Indon ba sai da ta dafa ta. Juyawa ta yi, wani sabon kukan na zuwa mata. Kama ta mama Indo ta yi ta kai ta ɗaki tana lallashin ta. Wayarta ta ji ta ɗauki ihu. Ta lalubo ta ga shine yake kira. Miƙewa ta yi zaune tana goge fuska kamun ta ɗauki wayar. Hakan ya sa mama Indo har ba ta bar mata ɗakin. Murya a dakushe ta yi masa sallama tana jin yadda ya sauke ajiyar zuciya kamun ya ce, "Sufi, kuka kika sake yi ko? Ba na ce karki yi ba?"
Duk yadda take ji bai hana ta murmushi ba. Tun ɗazun ne fa. Yanzu Lukman ya sauke ni a airport. Sai da na biya na yi mamun ma sallama tukun. A sanye ta ce, ai kam ka kyauta. Gidan ya yi shiru baka nan. Ya amsa da, kinga da kin je makaranta zai rage miki kewa. Girgiza kai ta yi kamar yana ganin ta. Ganin ka anan kusa da ni ne kawai zai rage min kewarka. Hira suka yi na ɗan wani lokaci kamun nan ya yi mata sallama da alƙawarin zai kira ta da ya isa. Sosai ta mishi addu'ar da bata ma samu ta mishi ɗazun ba saboda kuka. Da kewar shi ta kai makaranta duk da sun yi waya da Safiyar, amma jinta take kamar ma mara lafiya. Da ƙyar ta iya bacci jiya, sai da ta ji kuka ta more. Ta yi kuka, ta yi kuka ta more. Da safe ma da ta buɗe ido ta ga baya nan sai da ta yi wani sabon kuka. Haka haka ake ta kwanaki. Anti Laura ce ofis ta yi abunta. Safiya kuma ta shiga aji kasancewar Talata ne babu assembly suke. Da fara'a wasu daga cikin mazan ajin suka gaisa da Safiya. Ta karasa ta zauna wajen zamanta sosai Khadija da Aisha suka ji daɗin ganin ta a wannan lokaci. Anti Safiya, Allah dai ya sa lafiya baki zo da wuri ba. Mun yi ta jajen ki wallahi mun gaji. Ga wani rashin dabara ba mu taɓa tunanin karɓar namban ki ba. Cewar Khadija. Aisha ta karɓa mata da wallahi kuwa Allah dai ya sa lafiya. Safiya ta ji daɗin karamcinsu sai take jin sun rage mata kewar su Jummai duk da girman jikinsu zai zo ɗaya da su Khadija don Aisha ta fi ta tsayi ta san ta girme su. Antin nan tun tana hana su har ta haƙura ma suna kira. Mai gidana ne ya koma wajen aiki kuma bana jin daɗi. Dariya Aisha ta yi, sa anti an samo mana baby. Wata kunya ta kama Safiya. Da sauri ta girgiza masa kai, a'a ni kam dai ba wani baby. Khadija ta ce, mu kam mun ji daɗi ko Aisha? Za mu sha suna wallahi. Har anko sai mun yi. Gani ta yi da gaske suke yi da sauri ta ce, kai ni fa ba ta shiru ta yi saurin yi. Ta kasa ƙarasawa lokaci ɗaya kunya ta kuma da ta tuna girman riƙe sirrin aure da suka taɓa yi a Islamiyya ya zo mata. Inda ake ba su abubuwan da ya sa bai kamata ma ma'aurata su fitar da sirrinsu zuwa wani wuri ba. Ya ƙara dulmuyar da ita cikin kogin kunya. Su Khadija da sun gama gane, da ma sun gama gane menene ma. Su Khadija da sun gama gane ma inda ta dosa kallonta suke kamar magana da ta yi ita ce mafi girma da ban mamaki da suka ji duk shekarar. Da wani yanayi Khadija ta ce tabɗi, anti kina so wata ta ƙwace miki miji ko? Wani ras Safiya ta ji gabanta ya faɗi. Ita san ma bata taɓa wannan tunanin ba. Aisha ta jinjina kai sosai ma kuwa. Gashi so hot. Duka Khadija ta kai mata, ta yi saurin cewa ke ba kya karantawa a littattafan Hausa ne? Wallahi kuwa ji cikin ni da ɗiyata na anti Aina yadda Yasmina ta ƙwace ma Dila miji. Cewar Khadija, kamar Safiya za ta yi kuka take kallon su. Muryar ta sanye ta ce, ni ban taɓa karantawa ba, ina ake son? Da mamaki Khadija ta ce, baki da na waya ne? Ta ɗaga musu kai. To kin zo da wayar ki? Eh. Girgiza kai ta yi wannan karan ma, don magana ta ƙwace ma Fuad. Hango Fuad ta yi yana mata wani murmushi mai ɓarke magana kawai yasa ƙirjinta na wani zafi. Akwai ma abubuwa da yawa da take son koya, bata iya kalar abincin shi ko ɗaya ba. A raunane ta ce musu, ina son in yi kalar abubuwa da yake ci ma, ban iya dafa ko ɗaya ba. Dafa ta Khadija sai haɗi da faɗin, karki damu, za mu koya miki. Gobe in Allah ya kai mu ki zo da wayarki da kuɗi a siya kati kin ji, zan koya miki abubuwa da yawa wanda za su ki rinƙa yi da waya. Za mu buɗe miki WhatsApp mu koya miki amfani da shi, za ki ƙaru sosai wallahi. Insha Allah, weekend ɗin nan zan zo gidan su Aisha sai ki ba mu address ɗinki mu zo gidanku mu yi ni duk mu koya miki wasu abubuwa har da girki. Kallon su take ta rasa ma bakin da za ta yi musu godiya ma. Allah ya biya ku da kallar karamcin da kuka yi min ko? Dariya ta basu suka amsa da amin. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar Masafiya da duk ranar kewar Fuad na karuwa a cikin zuciyarta, sai dai a hankali suka Khadija ke wayar mata da kai da koyar da ita abubuwa da yawa, kamar yadda suka yi alƙawarin haka suka zo gidanta suka yi ni ranar. Sosai take karuwa da su, littafi ta samu da aka rubuta mata girke-girke, ga groups na girki da suke saka ta. Duk da bata iya cewa komai ba, duk da bata iya cewa komai saboda yadda typing ke mata wahala da tana budewa ta bi tana karanta kuma tana karuwa sosai. Ga littattafan Hausa da take samu suna ma rage mata kewa da daddare ta yi ta shan karatu. Mama Indo tana taimaka mata wajen ƙara koya mata wasu girkin. Haka in ta ga wani a waya ta cire kunya ta nuna ma Aunty Laura. Yanzu lesson ɗin a waya ɗaya suke sauran Yanzu lesson ɗin awa 1 suke, sauran awa ɗayar kuma a yi ta a kicin. Kwanci tashi har satin dawowar Fuad yayi, Safiya ta ƙagu ya dawo ta tarbe shi da sabbin abubuwan da ta koya saboda shi. Fa'iza ta zo duba ta yafi a ƙirga, haka Lukman duk da baya shigowa sai dai ya tsaya a harabar gidan tana hijab su fito su gaisa. In dai zai zo sai ya kawo mata abubuwa da dama, wani lokacin har kaji ko kaji da biskit da chocolate kala-kala yake kawo mata. Wannan kenan. Kallon kanta take a madubi, wannan ne kaya na biyar da ta saka tana cirewa, yanzu riga da siket ne na atamfa brown. Ya karɓe ta sosai, ba wata kwalliya ta yi a fuskarta ba. Jagira kawai ta yi, a sati ɗayan nan da Khadijan ta koya mata jagira ta zama ƙwararriya matuƙa, kaman ba ita ba, ga hannunta ya sha ƙunshi, har gida su Khadija suka kawo mai ƙunshi jiya ta yi mata jallelle a baki da baki, a hannuwanta da ƙafa duka akai. Murmushi take ita kaɗai, ba ma kamar kewar Fuad da take ji, ji take yaƙi sauri ya ƙaraso. Sai ƙamshin turaruka take, musamman ma humra da Anti Fatima ta bata, inda ta shafa sai ya wuni a jikinta saboda ya haɗu iya haɗuwa. Kun san ai na Jalingo ya fi na Maiduguri, shi yasa. Falo ta fito ta sake duba dining, komai a shirye yake. Maman Indo ta taya ta gamawa tun ɗazun ta koma nata ɓangaren. Window ta leƙa ko za ta ga ta inda ma zai bullo. Ta gaji da tsayuwa a wajen ta koma bedroom. San ma ta kasa zama waje ɗaya sai yawo take cikin gida. Ɗakin shi ta shiga da ta feshe da turaruka. Ta zauna kan gado ta lumshe idanuwanta ta buɗe su. Ta ƙago ya zo ya ga duniyar shi ta canza. Sufi? Muryar shi ta ji da sauri ta buɗe idanuwanta. Baya cikin ɗakin, zuciyarta na son fita daga ƙirjinta ta bi inda ta ji kiran shi da yanda take doka mata. Sufi ta sake ji. Ai bata san sanda kafafuwanta suka yi hanyar fita ɗakin ba. Tsakiyar falo ta gan shi tsaye hannun shi riƙe da akwati. Sai jakara ta yi a hannun shi. Tun daga takalmin kafar shi ja ta soma kallo zuwa crazy jeans ɗin da ke jikin shi blue. Sai hoodie ɗin da yake sanye da ita fara da jam. Sannan ta tsaya kan fuskar shi. Hannuwan shi ya buɗe mata yana tarbarta da wani murmushi da ya sa zuciyarta ci gaba da ƙoƙarin fita daga ƙirjinta ta same shi. Ƙafafuwanta har sarƙewa suke kamun nan ta ƙarasa inda yake. Taimaka mata ta hanyar kamo hannayenta. Su ya fara kaiwa bakin shi yana kissing babu ƙaƙƙautawa. Ji yake kamar ma ya haɗiye ta ya ciccike ramukan missing ɗinta da ya yi sannan ya fito da ita ya ƙare mata kallo. Lumshe idanuwa ta tana jin ɗumin hannayenta cikin nashi, leɓɓan shi kan hannuwanta. Sai ta ji kamar wani abu ya ɗan matsa cikin zuciyarta da bata san ba daidai yake ba sai yanzu. Ɗagowa ya kalli fuskarta, wani abu ya faɗi can ƙasan maƙoshi da ta kasa gane wanne da wani yare yake magana. Kamun ya ja ta jikin shi ya hugging. Tana jin yadda ya sauke wata ajiyar zuciya, hannuwanta ta sa a bayan shi tana ƙanƙame shi. Cikin kunnen shi take faɗin, "Sannu da zuwa, na yi kewarka sosai." Kissing gefen fuskar ta yi kamun ya ce, "Ba sosai ba, tunda kina iya ɗorawa akan kalamai." Murmushi ta yi, so take ta sake kallon fuskar shi amma zuciyarta na mata ihu saboda tunanin raba ta da jikin Fuad da take yi. A hankali ya kamo ta yana yawo da ita zuwa ga dubban shi. Idanuwan shi ke yawo kan fuskarta ta ko'ina. Sai ka ce ba sufin shi da ya tafi ya bari ba, ta ƙara wani kyau, sai ga kamar ma yankan idanuwanta sun ƙara girma da wani haske. Sun baye manna mata a kowane ido, muryar shi can ƙasa ya ce, "Kin yi kyau sosai." Ita ma ta tashi fuskar take ta kallo, akwai abin da ya canza mata, gashin kanshi take kallo, haba ta san ya canza ko yaya nema. Maimakon askin da ta saba ganin shi da shi, wannan karon suma ce cike da kan ko'ina, irin old school ɗin nan. Hannun shi ta kamo ta ba tana faɗin, "Mu je kai wanka." Jakar da ke rataye a hannun shi ya sauke tsakiyar falon, ya ɗago da hannunta, ɗayan ya kamo yana kallon su. Ban son ina ganin ƙunshi sai na fara ganin hannuwanki da shi. Ban san ina son su ba, ban sani ba, sanda na fara gani a tare da ke. Wannan ƙunshin suna yi mini kyau a wurinki. Murmushin nan da yake bala'in so ta yi na kunya, juya idanuwan shi yayi sosai. Na ƙarasa kashe mishi zuciya ba kaɗan ba yanayin yadda ta yin nan. Ta gefe ya zagaya hannun shi ya tsayar da shi kan ƙugunta suka yi ɗakin shi a haka yana turawa wani ƙamshi mai sanyi da kyancinsa. Kallon ta ya ɗanyi, ya yi murmushi kawai saboda bai da abin da zai ce. Gefen gadon shi ta zauna ya ɗauke tawul ɗin ya shiga wanka. Tuna abin da ta karanta ta yi, da sauri ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗin shi, rasa kayan da za ta ɗauko mishi ta yi. Irin wandon jikin shi ta gani baƙi, ta ɗauka masa, sai wata polo fara ƙal Ta ajiye masa kan gado. Turaruka ta ɗauko ta feshe kayan da su, sannan ta samu waje ta zauna. Har yanzu zuciyarta ta kasa tsayawa waje ɗaya. Tana nan zaune ya fito ɗaure da tawul da singlet. Lokaci ɗaya bugun zuciyarta ya ƙaru, ga wata kunya da ta lulluɓe ta. Daurewa ta yi ta ɗauki cream ɗin da ta ajiye a gefe ta ƙarasa inda yake kanta a ƙasa. Ɗora shi ta yi kan tafin hannuwanta ta miƙa mishi kanta na ƙasa. Murmushi yake tunda ta taso saboda banda ƙafafuwan shi babu inda idanuwanta ke iya kaiwa. Hannunta da man ya haɗa ya riƙe ya ja ta jikin shi. Ya yi wani ƙasa da murya kamun ya ce, "Ba taya ni dama zaki ba?" Hakan ne niyyarta, amma sai ta ji kunya duk ta bi ta rufe ta. Kai ta ɗaga mishi. Man ya saka cikin hannuwanta ya ja ta. Sam ta ki kallon shi. Kan gado ya zauna, ta ajiye man a ƙasa tana tsugunawa. Man ta dangwala tana murza shi cikin hannunta. Kanta a ƙasa yake amma tana jin idanuwan Fuad kafe a kanta da suke sa ta jin wani kala. Ƙafar shi ta kama kaman yaro ta murza mishi man tun daga ƙaurin shi zuwa ƙasa. Sake dangwalowa ta yi ta ɗan ɗaga ƙafar shi tana haɗa tafin hannuwanta da tafin ƙafar shi. Ya wani motsa yatsun ƙafar ɗin. Sake ƙoƙarin murzawa ta yi janye ƙafar yana dariya. Baya so komai ya taɓa mishi tafin ƙafa. Wajen is ticklish. Kula ta yi da ɗayar ƙafar ta janyo ta. Hannu ta sa da sauri cikin tafin ƙafar shi tana wasa da ita. Ai ba shiri ya miƙe na dariya haɗi da murza ƙafafuwan cikin kafet. Kamar yana son goge abun da ta bari, don har a lokacin yana jin hannuwanta jiki. Gaba ɗaya tsikar jikin shi ta yi wani kala. Dariya sosai Safiya take masa. Ta ɗauka ita kaɗai ke jin wannan abun. Shi a ƙafa ne, ita kuma wuyanta ne ba ta so a taɓa samsam ko kaɗan. "Ka zauna to a ƙara sama." Daƙuna fuska yana ɗaga mata kafaɗa alamar a'a, ba na so, na fasa. Kallonta yake da murmushi a fuskar shi. Dariya take mishi sosai sosai. Tawul ɗin da ke ƙugun shi ya sa hannu ya cire. Wani ihu ta saki tana rufe idanuwanta, dariya ya kama sosai har da riƙe ciki. "Oh my God, Sufi da boza tsina fa." Miƙewa ta yi da gudu ta bar ɗakin, har ya sa kaya dariya yake. Man ya ƙarasa shafa a hannuwan shi kawai sannan ya fita. Tana zaune falo tana ta raba idanuwa, yana kallon ta ya sake kwashewa da dariya. Ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Miƙewa ta tana nufar dining, ya bi ta ya zauna jikin shi har wata ƙara yake. Muryar shi babu wasa ya ce mata, "Sufi, waye girki?" Tun kamun ma ta buɗe wamas ɗin kallon fuskar shi ta yi. "Ni na dafa maka." Kai ya ɗan ɗaga kawai, yunwa ke cin shi tun shigowar shi. Ganin Safiya ɗin ne ma ya sa ya share. Tana buɗewa wani ƙamshi ya doki hancin shi. Plate ta ɗauka ta zuba mishi farar shinkafa da ta dafa da ruwan kwakwa. Sannan ta samu ɗan wajen zuba miya ta zuba masa miyar da ta sha ganye da naman kaji. Duk daɗin ta dai ba za ta kai na anti a kefe ba. Ta saka cokali a ciki ta tura gaban shi a natse. Wani ɗan kwanon ta ɗauka ta zuba dambun nama da ta yi a ciki ta ajiye masa a gefe. Sannan ta ɗauki cups guda biyu, ɗaya ta zuba masa ruwa, ɗaya ta zuba masa exotic. Tun da ya tafi ta suna nan sheƙe da fridge. Ba damuwanta suka yi ba, ba sha take yi ba, komawa ta yi ta zauna ta zuba mishi idanuwa. A sanye ta ce, "Ban san me ka fi so ba, ban san ko kana cin wannan ba." Cokalin ya sa ya ɗibi miyar ya zuba a gefe ya ɗan cakuɗa, ci ya ɗan yi jim. Gabanta faɗuwa yake kar ko abincin bai mishi ba. Ɗagowa ya sakar mata wani murmushi mai taushi haɗe da faɗin, "Ya mun daɗi Sufi, kin iya girki haka, ba kya mun?" Yar dariya ta ce, "Ba haka na ko bayan baka nan ne na koya. Anti Laura da suka Dija suka koya min." Sosai yake cin abincin, ta kuma ji daɗin ganin yadda yake cin abincin da ta girka da hannuwanta. Kallon shi take, yanayin yadda yake cin abincin na burge da tun ran da ta fara gani. Zaka rantse yanayin yana cin abincin kawai halitta. Zaka rantse da Allah yanayin yadda yake cin abincin halittarsa ce. A natse yake ci, fuskar shi ta nuna yadda abincin ke mishi daɗi, yanayin murmushi. Ɗagowa ya kalle ta, "Ke ba za ki ci ba?" Ya buƙata. Kai ta girgiza mishi, natsuwa ta yi tana kallon sa. Tsab ya cinye filet ɗin za ta zuba mishi yana faɗin, "Sufi, ƙara min." Tun kamun ma ta zuba masa. Ta Adam ya zangoma. Kenan. Ƙara mishi ta yi, bai ma cinye ba ya sha lemo kaɗan ya shanye ruwan yana hamdala. Kallon ta yi, "Thank you." Ta rasa ma me yasa turancin shi ke mata daban, a kunyace ta ce, "Don't mention." Ware idanuwan shi a kanta, ta sa hannu tana rufe fuskar ta haɗi da yin dariya. "Buɗe fuskar ki Sofi, na ji daɗi fa, come on, buɗe fuskar ki ki kalle ni dan Allah." A hankali ta sauke hannuwanta, ta kalle shi. Yanayin da ke fuskar shi na ƙara mata ƙwarin gwiwar yi masa magana da iya turancin da ta yi ƙoƙarin yi.
You look good. Dariya ya yi cike da jin daɗi. Miƙewa ya zagaya inda take, ya ɗan tsuguna ya sumbace ta. I fucking love you, Sophie. Ɗan daƙuna fuska ta yi haɗi da faɗin, "Me fucking?" Ɗan sosa kai ya yi maimakon amsa tambayar ta, sai caye ta so ki ga. Yana kama hannuwanta zuwa falon, zama suka yi tare da janye akwatuna ya buɗe. Wani ɗan box ya fiddo, zobe ne mai kyau sosai silba, ya zaro shi daga ɗan gidan shi. Ban ma san ko zai zauna a yatsunki ba. Hannuwanta ya kamo cikin nashi ya sa zoben a yatsanta na biyu ya ɗan yi yawa. Na tsakiyar ya saka, cif ya zauna mata. Kallon zoben da take yi da F a tsakiya, wani box ɗin ya ɗauko ya buɗe ya miƙa mata. Iri ɗaya ne, sai dai nashi S ne a jikin. Kamar yadda ya mata ta yi mishi, ta kama hannun shi ta saka zoben, sai dai nashi ya tsaya a na biyu ya zauna ɗis. Na gode. Hannunta ya kamo ya sumbaci inda zoben take. Ita ma mayar mishi da abin da ya mata ta yi, wato martani. Dariya ya fito da wasu takalma pink da suka yi mishi kyau. Ya miƙa mata, ita ma kyau suka yi mata sosai. Miƙewa ta yi tana ture kunyar da ke addabar ta gefe, tana manna mishi sun baƙunci, sannan ta koma ta zauna. Ya kasa daina murmushi, cikin kanshi yake gode ma duk wanda ya canza sufin shi haka. Mayar da akwatunan ya yi rufe sam sauran kayan da ke ciki na su Fa'iza da 'yan gidansu ne. Kallon Safiya ya yi, ina son zuwa gida amma ban gaji da ganin ki ba wallahi. Dariya ta yi mishi, ka je, na san su ma sun yi kewarka. Ina me zan dafa ma kamun ka dawo? Hannu ya kai tallafi fuskarta sannan ya ce, akwai sauran abincin da na ci ɗazun? Ta ɗaga mishi kai, ya lumshe idanuwa kamun ya buɗe su a kanta. Zan taho da fruits, shi zan sake ci. Da mamaki take kallon shi, ta san da yawan mutane ba sa son sake maimaita kalar abinci a rana ɗaya. Ta ce, shi ka ci yanzu fa? Ka faɗa wallahi in dai na iya zan dafa maka. Miƙewa yana murmushi. Ban da matsala da cin kalar abinci ɗaya kullum, in dai zai mun maganin yunwa, balle kuma in ya mun daɗi. Fuad dai ba zai gaji da bata mamaki ba, har ƙofa ta raka shi, ya sumbace ta sannan ya tafi. Kwanonin da ya ɓata ta ɗauke daga wajen ta kai kicin. Bata wani jira Mama Indo ba, tunda ba yawa ne da su ba, ta wanke su fes fes fes. A to masu saurare, a nan gurin zan dakata da ni da ku duka baki ɗaya, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance, littafi na 20. Insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, a littafi na 20 watakila za mu zo inda muka dakata da ni da ku a littafin da ya gabata, wato lokacin da muka yi akan so a farko, a kan so da muka dakata a na 13 na da na baya kenan. Saboda haka in mun samu a wurin muna zuwa zan tunatar da ku, ga waɗanda ba su fara ji ba sai su fara ji ko? Kuma sai ku sanar da sauran ku ce su fara ji. Labarin akan so dai har yanzu fa muna tunani ne, ba mu dawo asalin gundarin labari ba, saboda haka masu saurare sai a ci gaba da haƙuri har mu shigo cikin labari. Na san wasu sun gaji ma da bada wannan labarin, duk da dai kuma shine ummul aba'isin abin da duk wani mai saurare zai so ya ji me dalilin da yasa har ya rabu da ita, kuma ta yaya ma ta yi aure har ta zo ta haifi wannan yarinyar tasa, ta ya ta rene ta bayan babu shi a tare da ita, tunda dai cikin ne ya guda. To masu saurare, kamar yadda na faɗa dai, kar na cika ku da surutu, yanzu nan ƙarshen labari ne, sai mu ce kai tsaye a littafi na 20 don jin yadda abin zai kasance.